Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana. An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya Plus, akan shirin nan na zamantakewan aure, wacce ni taku Hajiya Rahama Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin na ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Kamar yadda muka saba, zan ɗan kurɓa ruwa, in na dawo zan gabatar da baƙona na cikin gida, sa'an nan gabatar da maudu'in da na ɗauko. Jama'a, dakance ni.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana. An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zane.
So jama'a masu kallo da sauraron mu, muna ƙara muku marhabi lale da shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya Plus, da kuma shirin nan na zamantakewa. Baƙo na ba baƙo ba ne, ce huskan da kuka saba gani ne kuma kuke son gani. Wato muna tare da Sheikh Abdulrazak Idris Alhassan. Sheikh, muna maka barka da zuwa.
Aje muna amsawa.
Sheikh, wai ai missing ɗinka fa.
Muna tare da su insha Allah.
So jama'a masu kallo, dama zamantakewa ya gaya muku za ku sha mamakaiya, za ku ga abin al'ajabi, za ku ga abin ban tausayi, za ku ga abin ban mamaki, za ku ga abin da za ku ce wannan irin abin yana ma faruwa cikin rayuwar duniya. Zamantakewan aure, manya wai aure hanyar shi na da tsawo, yana da faɗi, akwai jin daɗi, akwai dariya, akwai kuka, akwai nishaɗi. Akwai ababai da yawa da ake fuskanta cikin zamantakewan aure. Amma waɗansu aure in ka gansu sai ka tausaya, sai ka zudda hawaye, sai ka yi mamaki, kana al'ajabi. Wai shin bil'adama ke duban ɗan uwansa ya aikata mai haka? Mutumin da ka gani ka ce kana so, ko in ce mutuniyar da ka gani ka ce kana so, za ka dawo wata rana kai mata irin wannan wulaƙancin? Da wuya. Waɗansu aure in ka gani abin ban sha'awa sai kai ta mamaki kamar wani fim kake kallo. Wani abin al'ajabi ya faru a unguwan da muka sani, wani abin ban mamaki, abin ban tausayi. Yayin da namiji ya samu mace, uwar 'ya'yansa, abokiyar zamansa, abokiyar hiransa, abin da yake gani yake jin daɗi yake alfahari, 'ya'ya da ta haifan mai da wata rana zai alfahari da su, wata rana watakila su za su zo su tarairaye shi, su yi mai abin da zai ji daɗi. Amma wai ya samu irin wannan matan Da laifin da mu duka mun san ta yi laifi, ba ta kyauta ba, abin da ta yi bai dace ba. To amma hukuncin da ya ɗauka wallahi bai dace ba. Hukuncin da ya ɗauka ya yi tsauri sosai. Hukuncin da ya ɗauka, mutum ba za ka kalli ɗiya mace, musamman ɗiya mace, ɗiya mace, don Allah don Annabi maza ku tausaya mana. Mun sani wa'yansu matan kunninsu subhanallah ba a ji. Wa'yansu matan mun sani in ka bata 'yanci ɗaya wai za ta je 10, amma wata macen kuma na nan ba haka ba ne. Ya kamata ka san wace ce matanka. Me yasa za ka auri macen da baka yarda da ita ba? Me yasa za ka aje matan da za ka yi ta zarginta? Me yasa za ka duba uwar 'ya'yanka ka musguna mata, ka so ka lalata mata rayuwanta, ka so ka ɓata mata, wato in ma mutum ya ganta ma ba zai, wato in kai ka rabu da ita ma kowa ma ba zai aure ta ba kenan. In ma ka gaji da ita, kaga abin da take baka so, baka iya zama da ita, ka sallame ta cikin kwanciyar hankali da lafiya. Amma irin wannan ababen da ake ma mata zamantakewan aure na yau, ka aje mace ba ci ba sha ba hira, baka da lokacinta, ka tashi ka je base, ka tashi kana gurin aiki, ka dawo lokacin da zaka samu matanka ka je ka zauna base, kai ba za ka shigo ba she 2 sai 3. Wa ka ce ta yi fira da shi? Waɗannan abubuwa ya sa mata da yawa suna neman abokan fira kan me? Social media. Maza, ka je aiki, in ka dawo zo ka zauna da matanka, zo ka zauna da iyalinka. In ba za ka ma ci abinci da ita kullum ba, at least once in a blue moon, zauna da matanka da 'ya'yanka cikin kwano guda, hannu na gugan hannu, ku ci abinci tare. Na tabbata wani ƙarin danƙon soyayya ne. Amma a'a, da ka shigo in ka zauna ka ci abinci minti 2 ka kama ka je base, kana fira da base, ita ta yi da wa? 'Ya'yanka ka taɓa zama da su ka tambaye su batun addininsu? Ka taɓa zama da su ka tambaye su wani homework kuke da shi? Komai sai a ce wai mace, komai wai a'a mace za ta yi. Kai menene naka? Me kake yi? Mutum ya zo ya iske matar shi tana fira a waya. Za ku ga bidiyo za ku yi mamaki. Ka kama ta kai mata wannan mummunan duka, kuma ka rasa inda za ka buga sai wai huskanta. Ya subhanallah. Ya Allah kai muna agaji. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana saukin wannan lamari, domin yana da ban tsoro. Sheikh, Ka ga wannan bidiyo?
Hajiya. Na gani.
Zan so masu kallo su ga wannan bidiyo. In ya so in mun dawo sai mu tattauna. Ku gyara zama, ga bidiyon za a nuna muku.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara mutuwa ne.
Sheikh, ai ka gane ko? Aha, so muka
Ni da mijina ne. Jiya ya zo, ina daki ina magana, shi ya shigo. Wai ni da wa ke fira kan phone? Shi na ce wai ni da wani abokina ne. Shi kenan shi ya fara duka na kamar mace aure by this time kina cikin daki na kuma kina fira da namiji. Shi ya fara duka na. Eh, tun da ma ya tun ya suspect kamar abin da ke faruwa kenan.
Kin ce ya je ya same ki kina fira da namiji, da hakan ya faru?
Eh, namiji ne da shi ke fira kan phone na, amma ba komai na ba ne, abokina ne. Kuma na through Facebook ne muka gan juna muke fira. Kuma cikin ababen da yake mini nan nawa ne cikin zama na feel lonely, shi na je kan Facebook, shi na gan friends request, shi ni da shi muka fara fira. Ran da ma muke fira da guy, shi guy ke tambaya na kamar, "Ah, kin yi aure?" Shi na ce eh. Shi ma ya ce bai da sure kamar na. Shi na ce na aure, ina da yara fudu. Shi ce to shi by this time me kike yin nan? Shi na ce ba komai ba ne, ina dai bidan wani dai ni da mai shi muyi magana. Shi ya tambaye ni lafiya. Shi na ce oh, ga abin da ke faruwa. Ni da mijina like ba fira ba komai, kuma ƙananan fada. Isa ni je suna bidan wani dai ni da mai shi mu ta fira, ba komai ba ne.
A shekara nawa ke da mijin nakin nan kuka yi aure?
9 years ke na da shekaran ga shi shekara 10, 10 years.
Yara nawa kuke Da su?
Yan kuri yara fudu.
A cikin shekaru 9 ɗin nan, ya halinsa yake? Mai dukan mata ne ko dai menene kika ga ya canza a cikin wannan tafiya da yake ya kai ga har ma da duka da sauran? Dama mai dukan mata ne ko menene?
Eh, da dai da muke bin juna, shi yana saran duka na, in dai ya gani da wani muna fira, ya zo ya yi fada. Wani bi ma mazan wasu da suke approach na tam da bai aure ni ba ke ya buga su man kuma. Amma da muka yi auren ga tun na ce almost 9 years nan, cikin shekaran da ya wuce gano wanga abu ya fara kuma. Da ya fara duka na wai na fita ban zo da sauri ba saboda shi yariya ta ji ta sha perfume ya buga. Aka yi magana, magana ya gunta tukuna biyun ga kuma da ya fara wai ya ji ni da namiji na fira kan phone.
Gashi nan dai ga abin da ya faru miki. Na miki tambaya ɗazu, halinsa kenan yana yawan dukanki, kuma me yasa ne baki faɗi ma 'yan uwayenki ga abin da ke faruwa? Me yasa kika saura a cikin wannan lamari? Wani ya ce ga abin da ke faruwa, wani abu kaɗan a miki duka amma kina cikin, me ya faru? Me yasa kike zama a cikin wannan auren da yake kullum an duke ki?
Eh, farko nan in yayi aka ja kai magana, manyan da suke zama suke magana she su ce ba komai ba ne, yana so na ne, inda bai so na abin shi, abin na bai damun shi ya buga ni. Yasa ba komai ba ne. Aka dai suka faɗi wai ba komai ba ne, don yana so na ne, yasa in yi hankuri albarkacin yara, in yi hankuri in zama, in yi hankuri in zama.
In aka je sulhu, na san ire-iren hakan ana zuwa sulhu sau da yawa. Kwanakin nan da abin ya faru kun je wurin manya an yi magana, kuma da aka magana me aka ce miki?
Eh, da muka je wurin manya sun yi magana suka ce in yi hankuri. Magana da suka yi kenan wai in yi hankuri, in yi hankuri, duka fushi ke kawo wannan. To fushi ke kawo wannan nan hankuri shine na wanga kuma da ya faru sakaran jiyan ga kuma ne. Shi kuma wai fushi ne ya ji ni ina magana da wani kan phone. Yasa ya bubbuga ni ya bata mini fuska haka.
Yanzu maganan ganna ya kai kun kai kun ba hukuma ko me kuka yanzu?
Eh, mun je DOVVSU. She suka bari muka suka ba mu report, suka zana statement, suka ce mu je hospital. Sa mun je hospital kuma sun duba mu, sa yan DOVVSU na sun ci da ran Laraba she mu zo. Amma yau na she sun ce wai bayan statement sun karɓi number shi sun call shi.
Kafin mu fara wannan hiran kin nuna min damuwa irin hali da kike ciki na wannan aure. Wani irin hali kika sa yanayinsa ya sa ki a ciki? Akwai damuwa, akwai rashin ciyarwa, menene damuwan?
Wannan yana nan da yawa tun da na ya aure ni farko, dokan cikin farko ya fara iyayi wannan ma she ce wai shi ya yi aure kara magana da yawa. Amma bayan wannan kuɗin abincin ya gan dama yake bayarwa, kuma sallama ya fita bai sallama yasa ya saboda wannan ma ya kai wani lokaci ni ma na fita ma ko sallama ma ni ma ban yi, kuma bai kula da ni kan da ya kamata. In dai wani abu ne da yin magana she ce kamar ni na samu ma. Kuma ƙarshen maganar mu ma farkon da aka yi magana batun ciyar da ni da su ababe da malami ya ce wai in bai bani ba ba komai, in dai ina da wani dafin aji, kuma ya san ban aiki. Aikin da nake yin gida dai nake manage nake aiki. Amma duk da wannan yana yin ababe da yawa. Wani bi man haifu ya ce kaman wai shi bai yi shirin ciki ba, in riƙa cikin. Yaya nan da ke zaman ga ya ci mini shaida. Yariya na na ƙarshe na fudun ga da na yi ciki, wai ya duba situation na bai fi in haifu yanzu ba. Isa aka kuwa ya ƙyale tun 1 month har 9 months. In da ni hospital na sallame shi bai tankawa. Tamun da aka bani je in haifu she na kira step mother shi ta zo, ga ta nan ga ni nan. Na ce ga abin da ke faruwa. She ce shi ba aka ba ne, ba nufin aka nan ba na mai na zo na sallame shi wani bi na fita kafin ya duba na wuce. Shi na ce abin da yake cikin kenan maganganu yana da wasu maganganu na nan ma ban tama ma na yan faɗi ba.
Yanzu gashi na abin da ya faru, magana na wurin police.
Ko me aka yi, kina son a yi sulhu ki koma ko menene magana?
To, ni dai already shi da kanshi ya tun ya faɗi jiya da magana ya faru da na kira yayana. Yayana zai buga ƙofa ya gamu da shi waje, ban san magana da suka yi ba. Amma da ya shigo shi ce maganganun da ya je yi da yayana na aka kare. Auren ya kamata a kashe. Kuma ya yi maganganu da yawa da auren ma ban yan zama cikin kuma. Don ya yi magana wai yaran nan yana shakka yaran ba yaran shi sa yaran ma suna kusa da shi ma yana shakka. She ni na ce mai ni ban da magana dan faɗa, amma anyan da dai bi ya duba kamar yaran nan sun zama nashi, yana da iko ya yi komai duka. Yasa faɗin gaskiya auren nan dai ya fita raina, kuma ba don saboda maganan ga yau nake ce auren ya fita raina ba. Na saba yi mai wannan magana kamar ban jin daɗin zama ni da shi, amma bai taba kula ma ya tambaya me yasa ba. Yasa in dai yau ya zo ya gani da wani ma muna fira kan phone, ya doki haushi ya buga ni, kuma ina faɗi yau tsakanina da Allah da kwanciyar kan bari da wata rana dan kwanta kamar shi ya bari na je na yi wannan abu, in ba haka ba ban taba zama ma yin tunani kamar na je ma in je na fira da wani ba. Kuma na bari ya sani, ya ce karin kara in blame shi wannan. Yasa auren nan kan da da yi dai a bar mu duka mu san zama, don ya threat na wai na yi wasa ya kashe ni. Yasa ide a duba ya so kan da lafiya dai zo ba ya duba yaran shi, ya so ni ma in zama na. Maganan da.
Mun gode sosai.
Mamaki da ban tausayi da ban al'ajabi da ya sami wannan baiwan Allah. Yau za mu tattauna ne akan fira tsakanin ma'aurata. Sheikh, muna so mu san ma'anan kalmar hira. In an ce hira a tsakanin ma'aurata, me ake nufi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Bayan mun gode ma Ubangijinmu Allah maɗaukaki sarki, muka yabe annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sira da aminci Allah su tabbata gare shi da matansa da abokannansa da duka waɗanda ke ƙoƙari su bi diddigi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashi alkiyama. Game da fira tsakanin ma'aurata, mata da miji, fira gaba ɗaya wanda yake Ubangijinmu Allah madaukakin sarki ya nuna mana muhimmancin fira ko kuwa muhimmancin zantuttuka masu kyau, imana magana mai kyau tsakanin mutum da danwan shi. In an ce fira, muhimmancin fira ko kuwa fira shine maganan da mutum zai gaya ma danwan shi, ya zama na magana ne wanda yake zuciya rai na son ya yi ta ji. Wannan maganan nan kuma akwai girmama mutum ciki, ba walakanci ciki. Kowane rai na son ya ji wannan magana. Idan rai ya ji wannan magana shi ya samu nasuwa. Shi ake kiran fira mai kyau. Ko ba wannan ba, ba ma tsakanin mata da miji ba, rayuwanmu gaba ɗaya al'umma kamar musulmai, Ubangijinmu Allah ya kwadaita mu, ya nuna mana muhimmancin fira cikin Alkur'ani. Idan na koma da cikin Suratul Ahzab aya ta 70 70, Ubangijinmu Allah ya kira mu da sunan muminai. Ba komai zai gaya mana ba. In Allah ya yi kiran mu shece mu, in Allah ya yi kiran mu shece mu yi mishi ibada. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Ya ku tattaruwan muminai, na ajiye muku ku yi ta azumi, mana azumi Ramadani dole ne. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma. In Allah ya yi kiran muminai duka, abin da yake son gare su su yi mishi ibada. Amma sai nan yayi daban. Allah na gaya mana Suratul Ahzab, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ubangijinmu Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku tattaruwan muminai wanda kuka yadda kamar akwai kiyama, akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai aljanna. Allah ya ce ittaqullah, wai ku ji tsoron Allah. Irin wanga ayoyi ake ɗaukan a daure da shi aure cikin masallatayya.
Saboda aurayyan da muke yi, in ba tsoron Allah, namiji ya ba na mace wahala. Kamar yadda muka ga an yi, mun yi magana kai. In ba tsoron Allah, mace kuma ta ba mijinta wahala.
Na'am.
Sha Allah ya ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa qulu, in za ku yi ma juna zance, in dai za ku yi hira, za ku yi fira, za ku yi magana da juna, Allah ya ce qawlan sadida, wai ku yi ma juna magana, magana wanda yake mai daɗi, ku yi ma juna fira, fira wanda yake mai kyau. Allah bai saya wurin ba. In mun koma kuma Suratul Isra, shi ma aya 53, 53, shi ma Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Sadakallahu al-azim. Allah ya ce kulli ibadi, annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma bayina, ka gaya ma waɗanda ni na halice su, yaqulu allati hiya ahsan, in da su yi zance, in za ka yi fira da mutum, sawa'un matanka ne, babanka ne, ummanka ne, malaminka ne, mijinki ne, kowa in da ka yi magana da mutum,
Na'am. Na'am. Na'am.
kulli ibadi, ce ma bayina har da ma'aurata, yaqulu allati hiya ahsan, in da su yi ma juna fira, in da su yi magana da juna, su yi maganganu masu kyau.
Na'am. Na'am.
Saboda inna shaitana yanzagu bainahum, saboda cikin fira shaitan ke raba tsakanin al'umma. Aje ba haka ba ne? Za ki ji wani ya buɗe baki ya yi miki bakan magana, da ya buɗe baki ya yi magana, ka ce ba mutum ba ne, maganan zai taba zuciya. To wannan magana, tun ranar da ya yi wannan magana, ajiye gaba ya shiga, kiyayya ya soma kenan.
Haka.
Menene? Saboda magana ya yi miki. Allah kuma ya sani, shi ce wai inna shaitan, ku ga shaitan yana ɗaukan matattakin batar da mutane. Shaitan bai son ya ga mutane na wuri ɗaya, shaitan bai son ya gani ma'aurata na jin daɗin aure. Shi yasa yana cikin takobi, yana cikin weapon da shaitan ke amfani da shi ya raba tsakanin mutum da mutum, ya raba tsakanin aboki da aboki, ya raba tsakanin mata da miji, ya ba ta zaman family cikin baki.
Na'am.
Shalle ce inna shaitan, in za ku yi magana, ku yi magana mai daɗi da juna, saboda inna shaitan, kaga shaitan yanzagu bainahum, yana raba tsakanin mutane da fir ta hanyar magana, in dai ba doko mai kyau ba kenan. Shi ce inna shaitana kana lil insan, saboda kun ga shi shaitan ya kasance ga mutum aduwwan mubina, makiyin mutum ne. Kuma Allah ya riga ya bayyanar ma mutum kamar inna shaitana lakum adu, shaitan makiyin mu ne, fattakhidhuhu aduwwa, mu riƙe shi makiyi.
Na'am.
Saboda kowane lokaci bai son zaman lafiya. To yanzu ya zai raba ni da ajiya, ya zai raba ni da Ridwan, ya zai raba ni da matana, ya zai raba ni da malamina, ya zai raba ni da abokina, ya zai wase mu wurin zaman, ibata mana aure. Sha Allah ya ce cikin magana zai yi. Shi yasa in za mu yi magana juna, wai mu zaɓe maganganu masu kyau. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna gaya mana cikin hadisin Abu Huraira, mun samu aya biyu, mu zo kan hadisi ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace kalimatu tayyiba sadaka, alkalimatu tayyibatu sadaka. Manzon Allah ya ce wai magana mai kyau ma mutum, ka yi ma dan wanka magana mai daɗi, ka yi wa dan wanka magana mai kyau, ko da amini ne, ko aboki ne, ko kawanka ne, belle ma mu ce matan aure. Magana mai kyau, manzon Allah ya ce sadaka, wai akwai ladan da za ba ka kai. Shi yasa aje in kin tambayi menene ake ce fira tsakaninmu, kamar fira mai kyau, magana mai kyau, shine wanda Allah ya faɗi cikin Alkur'ani, ittaqullah, mu ji tsoron Allah tsakanin zamanmu na aurayyanmu, na zamantakewanmu, na wurin aikinmu, wa qulu qawlan sadida, mu yi tabar halishin mu na zattutuka masu kyau na kwantar da hankali, saboda shaitan na bin cikin magana ya raba tsakanin al'umma.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, Sheikh, muna godiya sosai. Sheikh, yaya ya kamata miji ko mata su yi hira da 'yan uwan juna tsakaninsu?
Mata yanda ya kamata ta yi hira da mijinta, shi ma miji ya kamata ya yi hira da matan shi.
Ajiya, har wa yau idan Allah ya hada ma'aurata guda biyu, yanda ya kamaci mace ta yi fira da mijinta, ya kamaci cikin firan mace da mijinta ya kamaci akwai wani ban girma.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda zuciyar namiji, ba abin da namiji ke kara girmama mace na aure kaman dai tana ba shi girma cikin magana.
Na'am.
To tana kara samun masayi. Namiji na girmama mace, yana kara soyayyen shi ga matan shi in dai tana ba shi girma cikin magana, ya fi wurin kwanciya.
Na'am.
Amma shi namiji, yanda ya kamaci ya yi magana da matan shi, ya kamaci ya yi ta mata kalamai wanda yake na kwantar da hankali. Saboda Allah ya gaya masu biyun kuma cikin Suratul Bakara kuma, aya na 83,
Na'am. Na'am.
83, Allah ya ce mana wurin kuma, ya ce wa kulu linnasi husna. Kur'ani ke maganan nan, wa kulu linnasi husna. In za ku yi magana da mutane, ku yi musu magana mai kyau. Har ayoyin Alkur'ani kenan jama'a. In za ku yi magana da mutane, ku yi musu magana mai kyau, mai kwantar da hankali. Ajiya, da kika ce yaye kamaci namiji ya yi magana da matan shi, yanda ya yi kamaci namiji ya yi magana da matan shi shine yanda ya yi magana har ya samu ya aure ta.
Na'am.
Domin mu duka mun sani, mu duka mun sani, aurayyan na aka yi cikin duniya duka, sai dai kadan, aurayya duka namiji ke zuwa ya nemi mace.
Ƙwarai.
She maluma suka ce wai kalbul mar'atu fi udhniha. Maluma suka ce wai zuciyan mace na za ka iya ka samu soyayyanta, wai zuciyan mace na cikin kunnuwanta. She sa mu dukkanmu da muka yi aure, magana muka yi kamin iyaye ma su sani. Kana yi ma yariyan magana, in ta samu kwanciyar hankali da kai da soyayya, sa'ilin nan a ja ba iyaye labari. Aurayya ɗaya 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 an ka yi da shawara. Kamo muna ba da shawara a hada wani da wanci, sha dace. Wannan bai da yawa. Kuma hajiya, ki duba aurayyan na aka hada, aurayya uku wanda aka hada su ba su san juna ba, ta ɓangaren iyaye ko abokanai ko shawara. Ba wai shi ya je ya yi magana ba. Yau topic mu ne magana mai kyau ma mace, magana mai kyau ma namiji, ma'aurata, saboda aure ya daɗi.
Na'am. Na'am.
Yanzu wanda aka hada su, ana iya hada mutane cikin shawara. Muna baka shawara ka aure yariyan ga, she iyaye su yi fira, she a zo a hada su, ba san juna ba, she su ga juna kan shawaran wade su, she a yi aure.
Na'am.
Ajiye, ki duba wannan aurayyan nan, da yawa bai jimawa.
Na'am.
Sannan akwai aure na biyu wanda ba wai kamar namijin ya yi magana ba ne, ya nuna arziki ne, yana yi mata kyauta, yana yi ma iyayenta kyauta.
Na'am.
Wannan kuma saboda wannan kyautayi, iyaye kan saya kai ko yariyan ta yi kwadai ta so shi saboda arzikin da yake bayarwa, ya biya school fees, ya sai mata kaza, ya sai mata iPhone, sai ga ganzuranta ya kama, sai ta daura aure.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aje ki duba wannan aure kuma da yawa, ba duka ba, ba haramun ba ne, amma muna nufi da yawa bai jimawa saboda ya nuna kuɗi ne. Amma ajiye aurayyan da aka yi cikin duniya shine aurayya wanda namiji ke zuwa ya nemi mace. Da ya je nemi wannan yariya, me yayi? Magana yayi. Yasa namiji dole ka iya magana. Ka gan namiji, ajiya, malumu na fadiwa wai wa ala qadri husni kalamin rajul wa halawati mantiqihi qadri zawjati. Ajiya, saboda iya magana mai daɗi wanda namiji ke iya fidda shi ya sa cikin zuciyar mace, Allah ta kasa kwana.
Na'am.
Ajiya, ko mazau sai ajiya, wallahi wani su maza sun iya magana kuma sun iya verb.
Na'am.
Duba, in an shirya miki matan aure, in suka fito, in kin gan wani, kika gan wani guy ko wani guy, wani samari, wani miji, wallahi ajiya, in matan shi ta fito,
Na'am. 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 Na'am.
In an ce matan shi kenan, kin yi gadama.
Ai gaddama sosai.
Ah, ya kai ka samu wan in ma akwai arziki, to wannan ba mu gadama.
Haka.
Ga shi dai yanda halittar shi yake. Dama ba kaunan namiji ya zama mai kyau. Kyau namiji na cikin aljifinsa.
Na'am, na'am, na'am.
She kyau mace na cikin huskanta. Shi da shi da ya buga matan shi, mun yi maganan shi. Mun yi maganan shi kamin mu tashi.
Ƙwarai.
Amma zance na shine mi in aje kana ka gan wani mutum, wallahi in an nuna maka mai dakinsa, matan shi, ka yi rantsuwa da Allah ya yi samu yariya.
Haka.
Domin shi ne bai da arziki, kuma shi ma ba fine boy ba ne.
Haka.
Ga shi nan dai, kila ma masu arziki na neman ta lokacin.
Ba su samu ba.
Masu matsayi na neman ta lokacin.
Allah.
Yariyan ta yi rantsuwa, she samari. Tana mutuwar samari. Ajiya, sikiritin duka shine wanda Allah ya halice.
Na'am.
Inna minal bayani la sihran, jimalumma. Wai inna minal bayan, wai cikin magana wai akwai dabo dabo, akwai ya shi akwai sihiri.
Sihiri. Na'am.
Cikin magana akwai sihiri. Kamar yadda mai boka zai daure mace, ya yi mata magani a bisa a yi kaza har hankalinta ya zo kan namiji, ta yi ta bin shi kamar wawa, saboda ba da idanuwanta ba ne.
Na'am. Na'am.
To annabi ya tabbatar mana ba sihiri ba, akwai wani maganan bakinsa wallahi ya fi sihiri.
Na'am.
Samarunanmu wani su sun yi magana.
Masha Allah.
Duba, akwai wani namijin ka aje shi da mace, wallahi in dai ya buɗe baki fara mata yobi nan, ya fara mata vibes, ina sake mata soyayya, ta wuce, ta kasa kwana, ta komo. To ajiya, ashe wannan maganganu masu daɗi daɗi wanda ya yi mata har ya aure ta da shi, domin wanda ya samu mace ya aure ta da magana mana, ya yi mata maganganun da hankalinta ya kwanta na yabo, har hankalinta ya kwanta, shi ta yi mi, ta bashi zuciyan shi, ta bashi zuciyanta.
Na'am.
Ko da iyaye sun ƙetare, tana son shi.
Haka.
Bai da shi, ina son shi, eh, ni dan na son shi.
Shi dai Ya salam.
Yayi ya magana ne. To ajiye, me yasa wannan magana ba kawo cikin gidan aure? Shi yasa ki duba musulunci, shi yasa muna zancen magana mai daɗi tsakanin mata da miji. Yaye kamacin mace ta yi fira da miji, ta ba shi girma ya kare. Yaye kamacin miji ya yi fira da mata, ya yi mata firan da yake mata kamin ya aure ta.
Masha
Shi yasa musulunci ya aje mana karya haramun ne. Shi Allah ya yafe mana wani karya cikin rayuwa. Karyan da Allah ya yafe mana shine karyan da mutum zai yi ya hada tsakanin waɗanda suka bata, ba haramun ba ne.
Na'am.
Mata da miji sun yi aure suka rabu, abu yanki ne. Sai kika yi ma mijin karya kamar matanka tun da kuka rabu wallahi ta kasa kwana, tana rami, tana shan jini, mana tana shanyewa, tana bata bacci.
Tana shanyewa. Na'am.
Ka je wurin ta, batunka take ta yi. Domin Allah ka duba ka yafe mata.
Na'am.
Kuma wallahi bata gaya miki haka ba. Sai kika sake zuwa wurin mijin kuma, wurin matan kuma, ah, na gamu da mutuminki, wallahi ya fita kamannin shi.
Matan kuma. Na'am.
Duba batun ke ke ta yi, kagan ki musu karya riƙa yi To wannan ba aka abokannai kuma baki da laifi.
Hakika shirya. Na'am.
Ajiya, cikin karyan da Allah ya yafe muna bai kamo mu kiyama da shi, shine karya tsakanin mata da miji.
Na'am. Na shirya.
Kin tambaye ni wani fire kamaci su yi ta yi ma juna. Fira tsakanin mata da miji na karya wanda miji zai yi ma matan shi, a mai zamana wannan karyan na cikin halittanta Allah ya yafe maka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamin ka aure ta, bayan ka aure ta, Allah ya halalta karya tsakaninku. In dai karyan nan mai ita ne, kuma cikin halittanta da rayuwanta ne, wannan karya ko me ka gaya mata.
Ma ita. Na'am. Domin ka ja hankalinta.
Ajiya, idan namiji ya ce ma matan shi, in namiji ya ce ma matan shi cewa kaman namiji ya ce matan shi kaman yanzu haka da nake, kamar mace ta yi shiri, shi ce mata wallahi na yi imani da Allah kuma na yarda da Alkur'ani, kaman kiyama in mun mutu, in mun shiga aljanna, za mu samu hurul ain 70.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muna in kana kallo jikinka cikin jikinsu kamar da Qur'an, na imani. Amma wallahi ban na yi imani da Allah cikin wa'annan matan aljanna da yake na samun nan.
Masha Allah.
Kace matan ka da ta fita, ba wani mace cikin Ghana nan ko duniya wallahi wanda yake ki kyau.
Na'am. Eh.
A to inda ban samu ki ba, ni na rayuwa na wuri.
Ka gama da ita.
Wani ya ce ma matan shi Ya ce matan shi, ya ce wai na sani.
Na'am.
Na san kaman Allah ya ba mu anya mu yi aure fudu. Amma ni guda na yi tukuna, shi ni ki. Ni kuma ban tashi aure ba wo. Ban kara yin aure. She dai ranar da na gan Allah ya kawo mini photocopy ki ukun kara kanki. Don kowane mace na bayan ki cikin duniya. Aje ke da kanka ka duba matanka da kace tafi kowa kyau nan, ke ma ka san karya kake yi. Amma mi ka kara mata matsayi, ka kara mata daraja, Ta yi shiri.
Kuma ka nishaɗi da jin daɗi.
Ko da ke wannan na next week na mana taba kadan.
Na'am.
Mace ajiya, wanga ba story ba ne.
Na'am.
Mace ni ta yi shiri, abiyoyinta na gidanta, za a je wurin buƙata ajiya.
Na'am.
Da bawi ni ta yi magana da shi. Da bawiyan Allah cikin gidan ana gidan da bawiyan Allah ta fito da shirinta. Ta nemi izini, miji ya bata izini.
Na'am.
Ajiya da ta yi shiri ta fito, wallahi mijinta ba ta je buƙata ranan ba. She fashe da dariya. Me ka san ga ki crown girl ne o. Ajiya kaka kafanta ke rawa.
Ya salam.
Domin kowane namiji ya yabe mace cikin duniya, ko da mazan duniya su yabe ta, wallahi ba ruwanta.
Haka.
Amma tana neman yabonka ne.
Haka.
Shi yasa in dai ka yi fira da matanka, sai ka yi mata karya. Economy ya bata.
Haka.
Ya bar mata wallahi sun fita cikin sifansu. Amma ke kullum karuwa kike yi. Mene ne secret ki? Gaya mini mana. Ka gan kaman ita da kanta ta san ke ka san karya kake yi, amma ɗakin ka na da daɗi ko dai?
Haka, daɗi ya yi daɗi.
She dai firan da ya zama haramu tsakanin mata da miji shine firan da za ka yi mata na yaudara, ba na soyayya ba. Wangan ga kana yi ni ka kara samun soyayyanta.
Soyayya, na'am.
Amma firan da za ka yi mata na karya, saboda in ka same ta ka aure ta ka taba ta ka sake ta, ko ka ɗaukaka kanka kaman kai kana da kaza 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 kaza, sai ta doki wannan picture ta shigo aure. Ashe karya kake yi, wannan haramun ne. Don manzo Allah ya ce man ghashana falaysa minna, wanda ya yaudare mu ba shi cikin mu.
Wasallam.
Ka yaudare mace kaman kana da American visa kaza, kana da gidan East Legon, kana da yayanka da Canada, ashe ke ni Facebook. Kuma kana da ka sayi wani gida, kuna wani transaction, ka sayi wani gida daga East Legon, amma gidan nan ana so a cuce ka, ashe kai baka da half plot. To wannan karya haramun ne. Amma ka yi karya ka siffanta ta, ka kwantar da hankalinta cikin aure, wannan ma ya fiye maka. Shi yasa in dai kin tambaye wani fire kamaci mata ta yi da miji, mace ta yi fira da mijinta, firan da zai kara wa mijin kwanciyar hankali.
Na'am.
Aje kamar da muka faɗi na namijin nan, miji ya yi ma matan shi wannan yabo, ki yi kyau kaza kaza, mace kuma ana bukatan ta yi mishi haka.
Na'am, na'am.
Eh, namijin duniya. In ji wata mace ta ce wai shirin kangare ina tsoro a ƙwace ka waje wo.
Ya salam.
Eh, namijin duniya ba no size.
No
Kuma ka san kamar fi ka Allah, amma fans take baka. To wanga duka yana gyara aure.
Sheikh, bayan an yi fira mai daɗi mai ba da kwanciyar hankali da nishaɗi, to wani amfani kuma ake samu cikin wannan hira mai daɗin?
Amfani da yawa ake samu.
Na'am.
Ajiye amfanin da idan mata da miji sukan fira su zama su tattauna, ajiya abin da ke da abin da mace ta fi so cikin rayuwanta ya fi komai da arziki, wallahi shine ka bata lokaci. Ka bata lokaci ku yi ta fira. In kana yawan fira da matanka ka samu zuciyanta. Amma kin tambaye in ana firan wani amfani zai kawo, kamar da kika faɗi.
Sannan ka sani Sheikh, ina son ƙara maka da wannan. Ka san akwai waɗansu mutane su dama a rayuwansu su shiru-shiru ne tun da aka haife su. Su ba masu magana ba ne.
Haka suke.
Su haka halittansu yake.
Halittansu ne.
Ka gane? Don ina son haɗa maka ne don in baka lokaci kai muna bayani.
To, ba laifi.
To in mace ko namiji aka aure akasin haka, su ma ya za su yi?
To, mu doko amfani wanda ake samu cikin gida.
Amfani, na'am.
Ajiya, aikin san halittar mace daban, halittar namiji daban, fahimtar mace daban, fahimtar namiji daban.
Na'am. Na'am.
Har dai mace ta soka, ta samu kwanciyar hankali har ta zo ta saya gabanka ta tube kuma tana cikin murna.
Da kai. Na'am.
Saboda ba raping ba ne. Har ta yi murna tana wasa kana wasa da ita, ya kamata ka samu soyayyanta. Kuma soyayyan wallahi bai zuwa shi cikin fira. Kuma Allah ya riga ya gaya mana cikin Qur'ani suratul Rum aya 21 ga yanda Allah ya shirya aure.
Na'am.
Sannan mu zo amfani. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha وجعل بينكم مودة ورحمة Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce wa min ayatihi, yana cikin alamomin da ake gane kamar Allah sarki ne kuma shi ke cin sarauta. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, shine Allah ya halice wani halitta namiji yayi masa keran namiji, ya halice wani halitta mace yayi mata keran mace, she ya doki shahawan namiji ya sa jikin mace, ya doki shahawan mace ya sa cikin jikin namiji. Na daɗin duniya ba da mace ba. A duniya mata, in ji annabi, wai duniya na da daɗi, in ji wani ce yana da zaki. Wa khairi mata'iha, fiyayyen daɗin duniya, imra'atu saliha, ka samu mace da ka dace da ita cikin soyayya, tana iya baka lokaci, tana iya baka sha'awa, to wannan wai daɗin duniya ya kare.
Na'am. Masha Allah.
Ajiya, shi Allah ya ce wa min ayati, yana cikin alamomin da muke gane kamar Ubangiji na da iko kanmu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, shine Allah ya halice, Allah ya fidda cikin jikin mu maza, ya halice muna matattaki. Ajiya, me yasa aka halice ku aka ba mu? Yace litaskunu ilaiha. Bauyan Allah na an ka baka ta zama maka abin koyo boxing. Allah ya ce ta zo ɗakin ka ni litaskunu ilaiha, ta zo ni ta baka peace of mind.
Na'am.
Malum sun yi rasuwa cikin tafasir na Qur'ani, suka ce tun da dai Allah ya ce macen aure ta zo aure ne litaskunu ilaiha, sabida namiji ka samu nasuwa, ka samu kwanci hankali, ka samu peace wurinta. Litaskunu ilaiha, sabida ka samu kwanciyar hankali wurinta, ba wurin base ba. Ka samu kwanciyar hankali wurinta, ba wurin abokannai ba. Malumma sun faɗi cikin tafsir kan ayan gana nuna ba yanda za a yi gauro ya samu nasuwa. Mu cikin Hausan nima muka ce gauro wanda bai da mata, wanda bai yi aure ba bai da kwanciyar hankali.
Gauro ke.
Allah ya faɗi mai kwanciyar hankali, mai samun nasuwa shine mace. Kuma kima mace kuma ki san an sa ki ɗakin namiji ne litaskunu, saboda ki bashi nasuwa.
Na'am.
Shi Allah ya ce ya za ya samu nasuwa? Wa ja'ala bainakum mawadda, sai Allah ya saka soyayya tsakanin mata da miji kamin a daura aure. Nan kuma malum su yi tafsiri, haramun ni ajiya, haramun ni ajiya, haramun ni a tilasta mace ta yi aure ba ta so.
Na'am.
Ba addini ba ne. Ba ki dokan danki ki yarki ki ba aure ba ta so, kada force wani ya yi auren da bai so, an yi bala'i, an yi fitina, an yi shetanci. Saboda Allah ya aje ma aure ka'ida, ya aje ma aure doka, wa ja'ala bainakum mawadda, she na sa soyayya tsakanin mutane guda biyu. She ce bayan soyayyan nan wa rahma, she na biye mai da tausayi. Ga soyayya ga tausayi. Allah ce inna fi dhalika la ayat, namiji da mace su zo su zama wuri ɗaya su tube a samu aifuwa ciki. Allah ya ce alama ni da ke nuna ni Allah na ce sarauta, domin su biyu an ka sa daki ranar aure, amma a waye gari zuwa wani shekaru an samu mutane 10 cikin daki. Allah ya ce wanga na nuna ni Allah ina da sarauta. Amma liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu zurfin tunani suke samun wannan fahimta. Ajiya, to yanzu mawadda, soyayya da tausayi. Aje ya za ya samu soyayya? Soyayya abin da zai kawo shi shine fira, saboda firan ne ya haife soyayya.
Na'am.
Firan ya haife soyayya. Akwai wata bauyan Allah, yanda mijinta ya aure ta ne, shi ya san tafi ƙarfin shi, gidan iyayenta sun fi ƙarfin shi, dan talaka ne, talaka ne, ilimi shi na kasa, bai da komai. Ita wan sarauniyar gidan arziki, ga kyau, ga komai, ga ilimi, ba klasin shi ba ne. Amma abin da ya sa ya aure yariyan ba yana son yariyan ba. In ta wuce za ta suku ko ta in ta wuce, abin da yake gaya mata ne, kai ki duba kanki da kyau, wanda duka zai aure ki yayi daɗin kai, wallahi kina da kyau kuma kina da kunya. In ya wuce aka da yake yabonta, ki riƙa kanki da kyau, ki riƙa kanki da kyau, Allah ya yi miki kyau. Kuma yariyar ashe maganganun ya kama mata rai. To ƙarshe ta neme shi.
Ya salam.
Kaga cikin magana kenan ko? To sai sa idan ana yawan fira wani amfani da samu? Aje ga amfani guda guda shida a gurguje. Na farko, idan mutum na zama da matan shi daki, suna fira, suna fira, suna fira, Aje wannan firan nan yana kawo shu'ur kila tarfaini bil mawadda.
Na'am. Na'am.
Bangare guda biyun duka yana kara samun soyayyanta, ita kuma tana kara samun soyayyan shi. Na farko kenan. Ina yawan fira amfani shi ina kara muku soyayya.
Soyayya.
Na biyu, yazdadu ma'rifatan wa thiqa bainahuma. Sannan firan nan yana kara bar suna gane juna. Yana barin mace tana kara gane wani ne mijina.
Fahimta.
Don cikin fira tana ganewa, cikin firan ma tana gane me yake so me bai so.
Haka.
Sannan kuma yana kara musu sikatan, yana kara musu yadda. Yana kara musu yadda, domin ba abin da bawan Allah ke boyewa, ba abin da shi mai ke boyewa. Domin ajiya in namiji ya zamo mai fira, to lokacin matan shi ke gane matsalolin shi.
Haka.
Kuma wallahi ajiyar na miki rasuwa, ba abin da ke da daɗi cikin aure kamar fira. An yi aure, an hayyafa, ajiya muka yin fira, ni kwatanci na sani, muka yin fira, mu yi fira, yara su yi kwana, mu yi fira har ƙarfe 12.
Masha Allah.
Wani lokaci din kwana ɗauke ta, domin ni mai surutu ni. Muna ajiya fira na bar matanka yana ba tana gane wadansu ababai da ke tare da kai na alkhairi da sharri, she ta taimaka maka.
Haka.
Ajiya me kika ce wani amfani fira ke kawo?
Eh, mun samu uku kenan.
Mun samu ku cikin na fudu. Amfanin da fira tsakanin mata da miji ke aifa ke kawo cikin aure shine mi? Yana rage gadama tsakaninku. Yana rage gadama, har gadaman na rashin fahimta tsakaninku, rashin fahimta na ma zai kai ga saki. To wallahi fira na ya sake shi. Don mi? Ajiya ko dai sun maza na nan guda biyu ko kashi uku. Wani namijin nan idan abu ya dame shi, ki mishi laifi, bai ce miki ki mishi laifi, a bai faɗi miki, sai ya doki laifin ya sa zuciya, bai fira bai magana.
Na'am. Haka.
Ranan da gada mai gama ku, an zo wurin sulhu gyara, ya baki mamaki ya ce kin taba yi mini kaza lokacin cikin Kasimu.
Haka.
An duba Kasimu na da kamar 19 years ko 21 years.
Na'am, haka.
Eh, kai riƙa magana har 21 years. Akwai wani namiji kuma kai mai laifi a take ya gaya miki.
Sha yanzu magani yanzu.
Ah, to wannan maza, mace da kika samu wannan namiji ki gode ma Allah.
Gode, haka nan ne.
Mai aje magana shiru shiru na muguni.
Sosai.
Domin yawan fira yana bari a samu, yana bari gada mai rage tsakanin ma'aurata, kuma a saki ma yayi kadan. Na biyar, izan fira na tsakanin mata da miji yana aifan afdalu tasarrufatil yawmiyya, yana bari rananka. Izan mata da miji suka yi fira, suka yi dariya, suka ji daɗin fira, ba batun kwanciya ba, fira fira, ko sun fita waje, sun fita, wallahi namiji kai ya magana.
Vibe. Na'am.
Na mace ba aikin ta ban. A asalin mace, ai to ai kika je kai magana ka aure ta.
Na'am.
Ya ke kai ta yi mata fira. Saboda idan namiji kana yawan fira da matanka, barin kawo amfanin ga shine mi, yana bari rana, yana bari mana washe garinku, ku dukanku, iye iyenku, iye iyen da kuke ciki yana da daɗi, kuma kuna samun sabon idea, Kaman kwatanci, kai da matanka kun yi fira fira mai daɗi.
Farin ciki.
Ajiye she ka zo ka yi hutuba ranar Juma'a.
Na'am.
Shi yasa nan na so in ba da shawara matan malumma, domin Allah ku taimaka musu. Saboda mutum ya zo sai kan mimbari zai yi hutuba ran Juma'a, in dai shi da matan shi akwai daɗi, akwai fira, akwai kwanciyar hankali, hutuban daban ne.
Na'am. Na'am.
Aka kuma yariyan ko macen nan, in dai miji kayi fira da ita, fira yayi daɗi, ta samu kwanciyar hankali a ajiya ita wannan bauyan Allah. Ita kuma in ta je wurin dinki kamar madamu ne, ajiya ta yi wani ta yanka wani style, wallahi ba easy ba. Amma ma ajiya shi yasa yana bari ma yana taimakon ma mutum wurin aikin shi.
Aiki,
In dai mijinki banka ne, in dai mijinki malami ne, in dai kima teacher ne, in dai kima mai dinki ne, kin ga kamar kina samu
wani annashuwa, walwala,
wani kina fito da wani ilimi. In mai dinki wani style sabo ya zo mata ta yanka ta yi ta malami ko kayan kamar cikin wadin shi kaya kan malami yasa aje barin baki firan ga cikin batun kan kisa malami da matan shi. In malamin ya soka mimbari ko yayi program ko yayi wazi, hey, haka Call, message, mata ana bashi namban yabo, ana bashi fans. Yau hutuba ya daɗi, malamin nan ma. She bauyan Allah nan na gaya mai, yabin na ake baka duka, ya kamata ka gode mini, domin ni ke baka kwanciyar hankali kake wannan hutuban da suke baka, yaran matan ke yabon kan nan. Kaka manta da ni wo. She ce, ya ce mata wai ni da kike zana hutuba.
Na'am.
Wani magana kike gaya mini nan? Ni na zana hutuba na, na je na yi wazi na, na zana wazi na, na zo na yi wazi cikin TV. Sai ka ce wai ki ka bar wazi yayi daɗi, ni da ki muka yi wazi, ki ka zana mini. Ta ce Allah ya baka hankuri, amma ina son ka san wallahi ni man na cikin wazin ka ke da daɗi.
Haka.
Sai shi da malamin suka yi gadama. Dama Allah ya ce wai inna kaida kunna azim. Ka ji tsoron sharrin mace. Sai ta ƙyale malamin lokaci mai tsawo, wani rana kura, shekaru kura, hankalin shi ya fita kan firan. Sai wani rana malami ya zana hutuba ran Jumma, zai yi ba da sallah, kuma ya yi jinkiri. Farko abin da ta yi mishi ne, rigan da zai saka, zai sa yi wa'azi, ta ɓoye rigan.
Na'am.
Shi yasa wurin neman rigan, she kamar ya yi jinkiri kadan.
Na'am.
Sai rigan, ya gani rigan, ya sa rigan. Ya gyara rigan, ya yi shiri, ya riƙa takardun hutuban shi, masha Allah. An cika masallaci yau, malamin ga zai ba da sallah, an zo masallaci. Sai bauyan Allah ta fito gaba ɗaya cikin daki. Ta tada rigima da ba dalili.
Ba kai ba.
Ta tada confusion ba reason. Wani, wallahi yau, wallahi yau she ka buga ni. Na aje abi na kai maka doki, ya ka doki? Me na doki, me kika aje? Wallahi ka bani abi na kai ka doki, me na doki miki? Kuma ajiya an fara sallan Juma'a, an fara hutuba 12:30. Karfe 12 da rabi.
Da rabi, na'am.
Ajiya, sauran minti 5 malamin ga hau kan mimbari. Mata na riƙe da rigan shi.
Ya salam.
Wallahi yau she ka buga ni. Ai ka gwada min ne ka abi na aje ka ɗauki. Da malamin gidi gidi ta ce, a gidi gidi ta ce ban sake ka yau. Ta tada hankalin malam, ta malam ta hannun ta, ta kama shi, kashe ni, ta tada hankalin malam. Minti 10 ya wuce ana gidan malam bai zo Juma'a ba.
Bai kai ba.
Gidi gidi gidi, malam ya samu ya buɗe ƙofa. Aje malam ya ke kan mimbari. Malam ya hau kan mimbari. Da malam ya yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. She malam ya zauna, she aka musa, yanzu ana kira sallah. A yanzu malam zai tashi ya hutuba.
Na'am.
Da malam ya tashi zai yi hutuba. Sai wani bai gaya mai malam cikin kunni, ka malam kaman ka bar fullanka gida. Kaman ka yi manto da fullanka. Lokacin malam ke zaune, bai ganin kowa. Yana ganin tashin hankali na matan shi ta bashi daki.
Yana picture.
Ina cikin fushi. Da malamin ya tashi ya sai kan mimbari, shaka bashi alama batun fullan. Da malamin ya haka, sai cire handkerchief, sai dibiya kan shi. Sai aka kamar, ko dai malam kamar haifi bai shi ya zo ko aje, ƙarshe dai yanda aka yi, da malam ya soma hutuba. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa wallahi kin gani. Sai aka soko da malam. Aka soko da malam kasa bako, don malam ba lafiya. Aka bar wani almajiri ya hawaye dabara aka yi sallah.
Salam.
Malami ya shiga gida, ya shiga gida yana neman matan shi da tashi hankali da mutuwa. Ah, sanda zuwa ni kada mijina ya hutuba yau ya yi daɗi. Ta ce wai, ya ce, a samu hankuri. Ai na gaya maka da ni ake yi yayi daɗi. Ba ka kiyaye ba. Gashi yau hutu.
Jama'a masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa, a dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo.
To, Jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya Plus, kuma shirin nan na zamantakewan aure wacce ta ko Hajiya Rahama Umar Sanda ke jagoranci. Sheikh, ina so mu je ga bidiyon da muka kalla. Wannan bidiyo mai ba da tausayi. A cikin hiran da aka yi da mata, ta nuna kafin ma su yi aure yana dukanta. Tun ma bai aure ta ba. To Sheikh, bai aure ki ba yana dukan ki, ni mamaki ne ma da ta iya ma ta haƙura har ta aure shi game yanda yake mata duka. Sheikh, wani ƙorafi za ka yi kan wannan magana?
To ajiya, kamar da nake magana kowane lokaci, maluma sun riga mu yin wannan magana, ba kanmu an ka soma ba.
Na'am.
Ajiya, kika gan al'umma suna wahala, al'umma na cikin wahala, aurayya ba daɗi, zamantakewa ba daɗi. Ina nufi zamantakewa musulmai ma inda muke kamar zango kenan.
Zango ne.
Ba daɗi, kiyayya, gaba, hasada, kowane irin wahalun ga duka. Ajiya, ki tabbatar an saba ma manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
An bar hanyar Annabi sallallahu alaihi, mafarin wahalan ga duka kenan. Domin kamar cikin video ta nuna kamar lokacin da suke bin juna, magana da magana wuri, yana dukanta, yana dukan namijin da ya gani kusa da ita duka, har da mazan aure ma ya buga su.
Na'am.
Lokacin ba yi aure ba tukun.
Ba a yi aure.
To me yasa ta aure shi?
Na'am.
Inda laifin ta yake kenan. Me suka bar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je muna ka'idan aure.
Haka.
Yace idza ja'akum man tarbawna dinahu, idan mutum ya zo neman dan ku mace, yar ku mace, tarbawna dinahu, kun yadda da addinin shi na farko kenan.
Na'am.
Wa khulqahu, kuma kun yadda da halin shi, fazawijuhu, ku bashi mata. Kai jama'a, wanda ke kallon TV lokacin ga ya bar mu annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Annabi kayya magana, wama yantiku anil hawa. Duk wanda ya gera magana, idza ja'akum man tarbawna dinahu, idan namiji ya zo neman mace, ki mace na za neme ki nau, domin nema ya sake yanzu. Da ana zuwa neme wurin iyaye gaba ɗayan, sannan ta mai yariya wai an zo neman annunki, kin san shi, kin yadda, sannan ta yi tunani.
Na'am.
Shi yasa aka ce iyayen gaba ɗaya. Amma yanzu ki ake nema wo.
Na'am.
Ya neme ki, ya tumu miki duka. Tarbauna dinahu, annabi ya ce idan an zo neman danku a aura, ko in wani zo, samare zo neman kima, ki duba farko tarbauna dina, kin yadda da addinin shi, don ba kowane akida ko addini ya kamata ka bi ka aure ba.
Na'am.
In dai addini shi mana kin yadda kamar masallaci ne, yana azumi Ramadan, yana ibada, kin yadda mai ibada ne, alhamdulillah.
Na'am.
Annabi ce kada doki a bashi mata saboda mai ibada ne. Mutum ya zo da abayan shi da wani rawani shi no, malam, malam da ya aure diyan mu da alhamdulillah. Kana ba malamin nan. Annabi ta gida tukun, ba batun malantakan shi ake yin ba.
Na'am.
Muna da malum masu malami ya mare matan shi ya rabu da ita.
Haka.
Sai ba malantakan nan ba ne, ba addini nan ba, yawan sallan shi ba ne, ba batun shi ne ladan ko lima ba.
Na'am.
Ina yayi sallah, goshin shi yayi baki, yana kira sallah, yana ba da sallah, muryar shi da addinin shi yayi, alhamdulillah. Annabi kana bashi matan wa khulqahu, shi in an tabbatar kuma yana da hali, ga addini ga karakta. Saboda addinin nan kada ba hali bai yi, hali kuma ba addini kuma bala'i ne.
Na'am.
Shi yasa she biyun ya hadu, fazawiju, a bashi mata. Yau yaran mata mu ba su duban wannan, saboda mi? Idan ya zama da kamar ya kin riga kin nan alama yana miki duka, kuma kin yadda kin aure shi, yau ga abin da ya yi miki. Ajiya, a gaya ma kowane namiji, dama na riga na aika wannan sako, dama ya zo mini yau zan repeat. Na riga na aika sako, zan maimaita ni kawai. Na ce namiji kaji kunya, namiji wallahi kaji kunya, kuma namiji kaji kunya, har dai ka ya kafi da annu kan matanka, kuma kai ne rago cikin mazaje. Aji abin in karfinka na damunka, saboda Allah ka je base, je waje, akwai mazaje wurin ka sha duka, domin dai kai mato ne, wurin daga mato an fika.
Ka je Haka.
Ake da kai da mutane ke dagawa ai. Akwai wani ƙarfe ka doki kana aje, wani na doka.
Je wurin daga jimin nan ka je ka tada confusion. Don na ji wanda ya wanga wai mai daga macho ne. Ya je wurin an fi shi macho.
Oh.
Wani irin walakanci, kai ka haife ta. Kai ka haife ta. A duba, shi yasa Allah ya ji kan malami na, Allah ya ji kan malami na Malam Salisu, Sheikh Salisu Suraka.
Na'am. Amin.
Sheikh Salisu Suraka.
Amin.
Na 441, Allah ka ji kan malam, Allah ka yi mishi gafara.
Amin. Amin.
Malam ya ce wai in dai kuna da sister, she sistan ku ta yi aure, she Allah ya sa yariyan tana da yayani mazaje, wai yana da kyau in yana nan she ku je ziyarar sistan ku, kanuwanku, ku je ku gaishe ta.
Na'am.
Amma malam ya ce in da ku je gaisuwan, yana ba ku shawara ku sa singlet, ku sa rigan da ba annu, ku dai ku yi shirin samaruna, amma kun zo ku gaishe a kuntan ku ni kawai.
A ga macho. Okay.
Eh, ku sharo ku ci abinci. In ya gan kuma ya san kamar zai wani abu, ya yi tunani.
Na'am.
Wani irin walakanci yake haka? Namiji na ƙarfin ka na ƙarfin mace, ƙarfin mace na cikin bakinta ne, kai ƙarfin ka na cikin hannunka, yadda Allah ya halittan kenan. Shi yasa ajiya mu yi ma annabi salati kuma sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
saboda Allah ya riga ya mishi salati, ko baka yi ba Allah ya riga ya nashi, amma mu mishi sallallahu alaihi wasallam.
Lallai haka nan. Alaihi wasallam.
Aje ji hadisi mana, ba bidiyon kowa ya duba ba, ko an maimaita muna.
Na. Ah, video dai kowa ya gani.
An aje ji hadisin annabi, an tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ma haqqu zawjati ahadina alai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi muna son mu gane ni na hakkin mace ɗaya a cikin mu mazaje, wani abu ne hakkin mace mu auro matan nan, me ya kamace mu yi musu? Annabi gaya mana, ba mu so mu shiga wuta. Ana aure na shiga aljanna. Ajiya aurayyan mutane da yawa ya kai su wuta.
Ya salam.
Ana aure shiga aljanna ne, amma aurayyan mutane da yawa ya kai su wutan jahannama, saboda sun taka dokokin aure. An tambayi manzo Allah kame bar duniya, ya ce an tambaye shi ma hakku zawjati ahadina alai, na hakkin mace akan ɗaya cikin mu mazaje wanda muka auro su. Da ba ku ji yadda annabi ya shirya magana, za mu yi shi ɗaya ɗaya ɗaya. Ya so ku duba yayi magana. Manzo Allah ya ce na farko, an tut'imaha idza tu'imta, ka ciyar da yariyar mai zan ka ci, ka ciyar da ita abinci ta koshi idan kai maka ci. Kin ji cikin magana wanda aka yi mata dukan nan, wai wani malami ya ce idan mijinta ya bata kuda abinci ko bai kai ma ko bai da shi ma ta yi dabara, kuma malamin ya san bata aiki.
Na'am, wai shi. Bai da shi. Eh.
Abba malami wani ne, ni ban rayu da wadanga, ban ɗaukaka kai na kan wani ba, amma an zo da maganar aure wurinka, a bari ce ma matan na ku yi hankuri, ku yi hankuri, kamin a ce a yi hankuri. In dai mijin na zalimtanta kan hadisin annabi, ya kamace a ƙwace hakkinta a bashi, bai kwanciya da ita, a gaya mai hey, annabi ya kiya, Allah ya ce a yi mai wazi ya fara kwana da ita, ya fara kwanciya da ita, ya bata sha'awanta. In bai ciyar da ita, ce mishi hey, Allah ya ce li yunfiqu zu sa'ati min sa'o, Allah wai hey, mai kuɗi ya ciyar da matan shi iyakan kuɗi o, mai kuɗi ne ya bayar kuɗi mai kyau.
Na'am.
Faman kudira alaihi rizq, wanda kuma bai da kuɗi ya bayar iyakan gurgudu. Allah ya faɗi Qur'ani kazawo, sai ai ma mijin wa zai fara bayar kuɗi, sannan ce to ki maki yankuri. Amma ita bata aiki, ba ta da shi, sai bai ba ta ba. Kuma ce malami kace ta yi hankuri,
Wai ta yi dabara.
a ta yi dabara ko ta yi karuwanci ko ta yi bara, da me za yi dabara?
Da me za ta dabara? Na'am.
Annabi ya ce an tutu'imaha, dole ni ka ciyar da matanka idza tu'imta, idan kai maka ci.
Na'am.
Ajiye ba cuta ba ne.
Babban.
Mutane na zama gida da yara, a yi tuwo da miyan kuka, wani abincin dabara dai, shinkafa da wani tankuwa a ciyo, wallahi ya fita waje ya je sai malt yana sha, ya je a soya mai kwai, yara na gida, matan shi na gida, ya koshi, matan shi na wahala.
An
Annabi ya ce an tutu'imaha idza tu'imta, ciyar da yariyan nan in ke maka ci, wa taksuha idza iktasaita, kayi mata tufa in kai maka yi tufa. Ajiya wa'ansu mazaje tun da suka yi lefe har yau, har yau ajiya wallahi ba su sai matan su zanni ba, ko da ma kwata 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 ajiya kwata kwata na ce yau shine ran sallafa. Mace ta yi hidimar Ramadan, ta yi hidimar yara, ta da kai asuba, ta ciyar da kai, ta yi maka breakfast, ta yi maka budin baki. Ran sallah baka sai mata zani, bayan ka sai mata zanin dinki tun da ka aure ta, bayan lefen ba wani zani kuma.
In ji wata wai daga lefe she likafani.
Ajiya, kagan aurayyanmu na Afirka she Allah. Mu da muka yi karatu kasan Larabawa Madina. Ajiya, mutum ya karbi pension yana zuwa ya aje gaban matan shi su je shop ta cire abin da take so. Ajiya, ka samu wani yanzu ka tambaye shi, in ka tambaye shi size takalmin matan shi na wallahi bai sani ba. Size takalmin ta bai sani ba. Sannan ma da batun size brazier ta, balle batun pants. Shi bai san size matan shi ba. Annabi ya ce ka sa kayan kai ni in ka sa nashi ne ta dinke yana sakewa.
In ka sa.
Mu aje wannan. Aje ga abin da sana ce mu annabi salati jiyan da manzo Allah ya shirya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An tutu'imaha idza tu'imta, ka ciyar da ita idan ka ci, ka shayar da ita idan ka sha, wa taksuwa idan ta saita, ka sa mata kaya idan ka sa. Manzo Allah ya ce wala tadribul wajha, la ilaha illallah, hey sallallahu alaihi, wala tadribul wajha, kada ka buga fuskan matanka.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Domin Allah ya riga ya gaya mana cikin Alkur'ani, idan mace ta yi kuskure ko ta yi laifi, fa'izuhunna, in matanka ta fara maka girman kai, tana wani girman kai kamar ta sake tana ganin kanta saboda tana aiki tana samun arziki, ba ta baka hakkinka, ba ta baka girmanka, tana dai ba.
Nuna isa na fuskan matar.
Allah ya ce fa'izuhunna, yi mata wazi. Bau ya Allah, ba haka muke da abu. Arzikin da ka samu yanzu nan kare sa ki girman kai, koma da kanki kasa. Aure muka yi kake wai mata wazi, wai wazin bai aiki ba, wahjuruhunna fil madaji, ka rabu da ita wurin kwana. Tana inside kana outside, tana outside kana inside, kana ta ga alama, ka kama sha'awanka da ita kenan. She manzo Allah ya ce mana kamar in wannan bai aiki ba, wadribuhun, ka buga ta.
Sallallahu.
Bugun nan maluma sun gwada bugun ma bin ban dariya. A sawakin da mutum ke cin hakan ga kankane doke yin matan shi haka, ko kamar mu ce baki abin da na rikan gan ya kan haka, to ai ba bugu ba ne.
Eh, mayafi na.
Amma manzo Allah ya ce ka ciyar da ita idan ka ci, ka shayar da ita idan ka sha, ka sa mata kayan ke maka sa. Wala tadribul wajha, kada ka buga fuskan matanka. Annabi ajiya baki ji ba, wai wala tadribul wajha, kada ka buga fuskan matanka, do fuskanta.
Wato ko da dukan ya zo ma. Inna lillahi.
Amma ba wannan ne wai shi yana so annabi Muhammad.
Eh.
In shi da annabi suka gamu kiyama, annabi ya tambaye shi me yasa kai mai yariyan ga kan ga ni annabi na yi magana baka ji ba. Wala tadribul wajha, annabi ya ce kai ka buga fuskan matanka. She ce wala tukabbah, kada ka zage ta mummuna. Ajiya, a'a ajiya, ki mace ni me ke da zafi cikin jikinku in ayi muku duka kan fuska kamar wan, ko kuwa aza mijinki ta zage ki mummuna, ai ya kashe ki.
Biyu kenan. Ma sun. Eh, to ai gashi ne ya duka fuskan kuma ai ya ce mata mummuna kenan. Ai wanga ya gama bin ma ita kenan.
Ajiya, wanga dukan ga kamar da wani aboki ne ce, amini ne ce, wai cikin hikiman da yasa annabi ce kana buga fuska, saboda takaman mace duka da fesin ta ni.
Na'am.
Ba mu taba jin an ce eh yarinyar yana da kyau menene wai yaro kenan nan ga cikin Hausa mu muna ce kanto, bari in faɗa Hausa ni ba kanto, gwiwa, wai tana da kyau menene, wallahi gwiwanta na da sau.
Gwiwanta. Gwiwa. Eh, kanto. Na'am.
Yarinyar yana da kyau menene, wai ya so sun kafafunta dogo dogo, tana da kyau menene fuskanta.
Ah, no. Na'am.
Mace ta yi shiri ta ci maka makeups, ta fito tana ga masha Allah, aje duba ran idi mana, duba yaran matan mu mana, masha Allah tabarakallah.
Ba. Sa aka ce wai ba a aure ranar sallah.
A wannan ka dibo ke ma ka dibo imitation sosai, ka dibo photocopy baka samu original.
Masha Allah.
Amma jiya taƙaice, saboda mace ta kamanta na fuskanta, she manzon Allah ya ce kada ka buga fuskanta, saboda wannan buga fuskan ji aboki na amini ne ce wai buga fuskan nan ma ai ka duba inda ya respect annabi, she yayi mata duka ta bayanta, ba mu ce yi ba wannan ma haramun ne, ko ya mata duka ta kirjinta haramun ne, ko ya buga ta ta kataranta haramun ne.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Da ta cire ta gwada muna
A'a, ba za ta nuna mana ba.
eh ya buga ni, she ta cire kirjinta, ta cire kafanta.
A'a, ba ta yi. Ba za ta yi ba.
Amma ya buga inda duniya ke kallo, ya buga inda duniya ke kallo.
Ko ina kuma. Ta ƙullu.
Kaga na farko ya bata mata fuska, na biyu ya rena annabi Muhammad, na uku ya ci mutuncin mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ƙarfin kan duba ya bata mata fuska.
Kana ga huskan kawai yayi ta duka. Idon ma nake mata tsoro.
Allah ya sa yayani sun bi doka,
Eh, kuma gashi wai macho man ne fa.
Allah ya sa yayani sun bi doka ne. Amma ajiya in ba domin doka ba, wanga ya kamace a yi shi zango zango ne, ban san wani nguwa ba ne. Allah ya masa maru nan nima albarka, Allah ya masa maru nan mamu bi da shama albarka, ban dai san wani nguwa ba ne. Amma wallahi da mamu bi nima ne, ajiya ya ji jiki, ya fi a taba lafiyan shi kadan.
Amma a kai ma hukuma wannan shine best, saboda wurin taba shi makare zama bala'i.
Eh, ya zama bala'i kenan.
Akwai yara. Amma saboda Allah, maza ku ji tsoron Allah.
A to, Sheikh, ni abin da ke bani mamaki a yau, kaga abin ga da ya samu wannan baiwan Allah.
Maza ku ji tsoron Allah.
Yara fa ba su mantuwa o. Akwai wani yaro akan haka ya hating ka har abada.
Ko dai in gaya miki abin da ya faru.
Na'am.
Yaro ba rabuwan fada, rabuwa ne, ana jan juna, ana jan juna, cikin jan juna yana so ya karɓi yaro cikin rabuwan, irin rabuwan walakanci. To cikin jan nan kenan da ya ja yaro man na kiyawa, ya ja she kan yaron ya buga kasa, ya samu katin kada.
Inna. Na'am.
To da yaro ya yi girman mai ya bashi labari abin da ya sa kan shi ya fashe. Ajin na baka labari yanzu aka manta ba duniya.
Ina.
Yaron ya yi arziki cikin kasan Turai, ya komo gida. Baban ya yi bara, ya yi bara cikin nima har ya bar duniya. Ba wazi, ba lallashi, ba ko da ke wanga ba dalili ba ne. In baban ke maka laifi baka rama laifi, ni ban yarda da wannan ba.
Haka nan haka amma eh na'am.
Amma ina gwada abin da ya taba samun yaro. Ajiya ba wazin na bai ba ya kiya.
Don wani yaro bai mantuwa.
Baban yayi wahala cikin nima ya ja dindi har ya bar duniya.
Ya salam, ya salam.
Bai ya yafi ba. Ajiya, abin da muke so mu gaya ma mazaje ne ba. Hanyoyin da ake bin a jakunnin na mace yana da yawa. Akwai wani namiji nashi ne duka. Wannan haramun ne. Akwai wani namiji nashi ne yayi fada, bai zagi, ya yi fada, ya complain. Kiman da ya samu wannan miji, ki gode ma Allah, kun ga nawa yayi.
Duka.
Akwai wani mace in kai mata fada kawai, kai complain kawai, complain ka kawai problem ne. Bai fi ka complain ba. Complain ka kawai na bata mata rai. Saboda ka complain. Sun fi so wanda ke aje magana. To wani ba complain ba, ga abin da mai shi yayi. Ka complain, amma kai ma cikin complain ka ne ka complain, complain mai kyau domin karanta aya. Amma wani namiji kuma a kilo cikin abin da zai ja matan shi, zai ja kunnin matan shi. Rai ya bata, ya zo iske ta da wannan namiji ana fira, rai ya bata, ta yi abinci ta je bai ci. Ina cikin abi, ina da zafi wurin mace ya fi duka.
Ƙwarai.
Mace ta yi abinci ta aje baka ci ba.
Sheikh, aikin abincin ba easy ba ne.
Baka ci ba wo. Ke mana kenan. Allah ka kashe ta. Wata mata ce mini duka ka ci abinci na.
Eh, gaskiya ne.
Amma ga duka anyoyi ne na nuna alama kamar na damu in an ce yi hankuri she ka yi hankuri.
Na'am.
Amma abin da mutumin ya yin nan, na karanta hadis. Na wala tadribul waja. Manzo Allah kaka buga fuskanta, wala tukabbah, kada ka ce ma matanka mummuna, yau ka munatar da ita.
Wallahi.
To yanzu ko da aure ya bata ma, aure ya rabu, shin bata aure? Ajiyan na wani magana. Wanda duka ke son ya gane zafin abin da aka yi mabauya Allah nan, ga zafin shi.
Na'am.
Kai ne kai aure, ka haifi yariya mace, ka kai ta school, tana daddy daddy, kana kula da yariyar, ka kai ta school kindergarten, ta yi girma class 1, ka sai books, ka kai ta JSS, ta kare form 3, SS ta kare, daddy mommy, yariyan ta zo ta ce ta samu miji. Ajiya, ka dunke fari ma in manta fari.
Farin ciki.
Farin ciki.
Na'am.
A doki a bashi da wani sadaki kankani ba irin na Saudiya ba. A sadakin kuma albarka ne, ba mu kiya ba. Amma sadakin ma shakkenci na ciki. An bashi saboda Allah. Baban nan, baban da ya aure diyan shi mace nan wanda ke da mace. Ajiya, in ka duba kuɗin da baban ya kashe cikin bukatan ma, da shanun da baban ya saye, da gayyatar naka ba abokan na arziki ma, ya fi ƙarfin shi kuɗin da ya gara daki. A doki yariyan a baka da sunan ubangijin Allah.
Na'am.
Annabi ce ala wastausu bin nisa'i khaira. A tambayi kowane malami da manzon Allah yayi khutubaran hajjatul wada, hajjin da manzon Allah yayi ƙarshe sa ne rasu. Manzon Allah na kira sunan mata yana kuka.
Ya salam.
Ala wastausu bin nisa'i khaira. Ku ji tsoron Allah kan mata, ku yi zama da su zama mai kyau. Ubangijinmu Allah ya halice su, ya ba ku su taimake ku. Ya halalta muku gaban su da sadaki ba wani kuɗi ba ne.
Na'am.
Ku ji tausayin su, ku zama da su da kyau. Raunannu ne, ku ji tausayin su. Manzo Allah na kuka kan mata. Yau duba abin da aka yi ma mace. Mace mai mutunci mai daraja. Yau wannan diyankan da ke ka haife shi samarin nake ta mayo. Shi wanda yayi dukan nake ina fira da suke nawa. Bayan yariyar ta kare wanga school, ka zo ka zama ka daura aure ka ba diyanka. She a yi mata haka yayi ma daɗi. Ai laifi. Wal ithm ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nas. Abin da aka yi maka bai ma daɗi ka kai ma wani. Diyan wani ne, kanuwan wani ne.
Aje kuma abin da ya ban tausayi cikin kesin duka ne. Kamin mu zo kan ita kuma kuskurinta, abin da ya ban tausayi duka cikin kesin nan ne. Aje ba matan shi kare ba, ba matan shi ba ne, uwar yara.
Na'am. Uwar 'ya'yansa haka.
Ah, mai yara.
Uwar 'ya'yansa.
Yara guda guda fudu ka buga masu haka. In an doki video kamar kuma kisa mai ban tausayi kuma bai yi sa'a ba, samarin bai yi sa'a ba. In na ce bai yi sa'a ba, bai yi sa'a ba saboda muna cikin zamanin Facebook.
Haka.
Video ga ya saura har kiyama.
Ƙwarai.
Yaran sun yi girma sun gani.
Sosai.
Sun ya gan kiyayya.
Don abin ya yi yawo su sha.
A ya riga ya saura. Yaran sun yi girma sun gani. Wallahi ko ya bar duniyan ba imani ba sun sine mai. Shi yasa mazaje ku ji tsoron Allah. Idan ka aure mace kawo ta daki, she tana yi maka wani hali baka so. Akwai hanyoyin da aka nuna maka. Kamin ma a yi batun rabuwa, an gwada maka matattaki uku wanda za ka bi. Shine ka yi mata nasiya. Bau ya Allah kina mini kaza ban so, kaza ban so, kaza ban so. In bata sake ba, rabu da ita wurin kwana. Aje rabuwa wurin kwanciyan nan ma da Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji. In matanka na inside ko she ka yi mi?
Kai ma kana baranda.
Saboda me ta yi maka mi?
Saboda kana jan kunne ta maka laifi.
A saboda kana to wannan ma ba kowa bai aiki da kowa. Ina so yin bayani wurin kuma. Ayan Qur'ani ne. Allah ya ce kamar faman khafa min baliya nushudan aw irada fa'idhuhun. Idan mutum ya ji tsoro nushuz, kamar matanka ta fara kamar ganin kai, ta fara ganin kai ta ɗaukaka, kamar wani gadara.
Wani gadara.
Farkon kai fushi ta baka hankuri, yanzu bata baka hankuri. Kila tana da arziki an nunta, budi ya zo mata, kana gan kai ba kowa ba ne, baka bani baka bani na cin sha, je ni man je. In ka fara gan alamun girman kai, in ji Allah, fa'izuhunna, wai kai mata wazi farko, ba saki za yi ba, wazi.
Magana za ka yi.
Bau ya Allah, zama muna da fira kuma aji azabe lokacin fira. Akwai wani lokaci kai ma mutum magana, maganar ka faɗi min nan gaskiya ne, amma lokaci yanayin da ka faɗi kuskure ne. Kamar ka kunyata da matanka cikin gida, kowa na ji wani magana kenan. Amma ka ta da matanka cikin dare, lokaci wuri ya shiru, kuka yi fira kan kwanciyar hankali, ya fahimce ka. Yi mata wazi, kawo hankalinta kan ba malami ya zo yi mata wazi ba, a ke yi mata nasiya.
Na'am.
Allah ya ce in nasiyan bai yaki ba, wahjuruhunna fil madaji, wurin kwanciyan kunna rabu da ita wurin. Ta je kan gado zo kasa, ta zo kasa je bisa, ta bi ka hall je. Wannan kuma ba kowa zai aiki ba. Namijin da bai fira da matan shi, in ya zo doki wannan aya zai aiki, ayan bai aiki kan shi.
Na ji ta riga ta saba eh.
Ai dama ba su fira, dama ba su fira.
In ka bari na tuna da wani ma'azi, wani malami wanda ya hushi da matan shi ya koma ƙasa yana kwana. Rana guda shi ta sha kwalliya, ta sha tulare, tana ƙamshi, ta zo ta hau kan gado.
Eh, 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 eh,
A'a, ana nan shi ta gan shi ya dawo kan gado. Ta ce a malam ba ka yi hushi kana ƙasa wai a birgima ya kawo bisa.
eh,
Ana birgima fa da shi ya yi birgima.
ya yi birgima ne. Ajiya yasa asali ba duba ka gani ayan ga yayi aiki wurin mace da ta sa in miji ya fita ya zo ya kawo balangu, mana ya kawo nama, in ya fita ya zo ya sai salad, ana na wara ya fita da su outing, ya je ya sai kawo, ina sa ta dariya, ta yi dariya, ta yi kaza, ya ina tana cikin kicin tana yi abinci, zai fita ya shi masallaci ya buga bayan duwawunta, ya fita ya shi ina isa ina aboki ya sa ta ina sa ta to ranan da ya fushi ta masu kuma yayi nisa da ita wurin kwanciyan kuma, saboda in sun zo wurin kwanciyan nan ba kan shi yake tunani ba, ya romansin ta, ya ma so mai mata alama.
Mm. Na'am. Na'am. Yeah. Mm. Na'am. Mm. Mm. Yana na'am. Mm. Ya zama komanta. Of course. Of course. Mm. Mm.
Maliya ajiya, in kana son ka girmama mace, ka san mace, je Saudiya ko Turai.
Mm.
A Saudiya ni na sani, Madina na sani, Madina na yi karatu.
Mm. Mm.
Ajiya, ka je ofisin wani ya yi maka abu kankani, shi da matar shi na kan phone bai tanka ka, ya kwanta da safe, ya kwanta da rana, ya tun sa mata soyayya da shawa kamin ya ke gida. To shi yasa a taƙaice abin da muke so mu faɗi ne, idan namiji na kwanta da hankalin matan shi lokacin da yayi fushi ta gane ta bashi hankuri.
Mm.
Shi yasa irin wanga hali na duka da walakantar da mace ba mu yarda da wannan ba.
Mm.
Annabi kuma ya kiya, yayi ƙoƙari, yayi mazaje su kar su yi tuba.
Ba mu yadda da irin wannan walakanci ba. Ni dai na fara tattarawa, zan nemi visa, zan koma Saudiya in je samu wanda zai tarairaye ne. Jama'a, za mu buɗe phone line saboda kuma ku shiga ku tofa albarkacin bakin ku. Za ku sami mu kan 055 9030393, 0559030393. Makwabtanmu sai ku ƙara +2335590300393. Ko dai Sheikh, me ka gani?
Eh, abin da yasa na faɗi haka nan, daga kasan gabas zaka ga kowane break time.
Kawai mun samu kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Isa Iko Allah daga Kumashi Tafu.
To Malam Isa, muna jin ka.
Ya Allah kara aikin lada.
Amin.
Allah kara na malam kuma basira. Allah ma zuriyan ku albarka.
Amin summa amin.
Wallahi abin muka ga kan TV na ta yi muna da hankali sosai. Wallahi bawa Allah ne ya sa maza kunya. Ya sa maza kunya sosai wallahi. To ni ma na karin bayani kadan ne.
Na'am.
Maza na nan daban-daban, kowa kuma da irin yadda yake. Ba mu ci abin da ya gyara ba. Akwai su mata kuma na nan. Wani abu ya faru suna tuka da mazan su zuciya ba kuma wani na haka tuka zuciya shi buɗe ƙofa tafiyan shi.
Haka.
Wani kuma bai control kan shi. Amma mu ce kaman ba ya control kanka na kai duka ba. Wasu kuma suna tuka zuciya, suna tuka namiji zuciya.
Cacan.
Amma ba nan wannan kuma ba dalili ba ne ya ce kamar ka mata duka. Kamar yadda malam ya gwada nan. Da shi kuma Allah kara muku wasu Allah mu zuriyan ku albarka.
Amin Malam Isa ikon Allah, muna godiya sosai, muna gaida mutan Tafu.
Wassalamu alaikum.
Za ku kare mu kan 0559030393, 0559030393 ko +233559030 393. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? A dan rage muna murya akwatin talabijin.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Okay, ba Suleiman kenan daga media.
To Malam Sule, muna jin ka.
Masha Allah. Shi shekhi na kenan.
Malami mu guda kenan.
Yana jin ka.
Ubangiji mu Allah ya saka da alkhairi.
Amin Sheikh Suleiman. Hayyakumullah. Amin. Hayyakumullah. Hayyakumullah.
Ya kuri dan ina so shek ya kara bayani akan maganan da ita wanda aka buga ta yi.
Na'am.
Domin cikin maganganun tana cewa mijin ya bari har ita ta shiga Facebook ta samu wanda ke contact mata hankali. To a musulunci ya yi wa mace tana ƙarƙashin aure sai ta fita ta nemi wani abu haka kan Facebook don ya kwanta da hankalinta. Akwai dama, akwai inda musulunci ya ba da wannan dama domin sauran matan gaba da ya su ji yanda yake. Farkon zance na kenan.
To.
Na biyu kuma batun lamarin ga dukan ka duba zancinta ta yi wani magana kan cewa kamar shi muna bin juna. To babu shakka wannan kuma ina nuna kan cewa shine abin da ya janyo ba su samu abin ga respect ko daraja, ko ba su samu su daraja juna a cikin zaman su na aure ba. Domin dukkan kowane auren da da yi duka gaba ɗaya, in dai akwai bin juna kamin a yi auren, babu shakka shi dai an samu matsala a ƙarshe.
Na'am.
Saboda shi ina roƙon ku malam ya kara bayani kan wurin inda ta yi batun mijin ya bari ita ta nemi aboki kan Facebook.
Insha Allah.
Na'am.
Sannan kuma mu maza kuma mu ji tsoron Allah, ko wace ce da mu neme, kar mu neme abin ga kar mu neme masu aure.
Na'am.
Ina gan takaici abin da nake da shi kenan.
Masha Allah.
Jazakumullahu khair. Ina gaida Sheikh sosai.
Masha Allah. Hayyakumullah.
Ubangiji da saka alkhairi, muna jin daɗin program ku.
Masha Allah.
Ubangiji mu Allah ya biya.
Amin, amin.
Mun gode.
Malam Hussein Media, muna gaishe ka, muna godiya Malam Suleiman.
Amin. Suleiman.
0559030393. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya hankuri, ina magana daga Kumasi.
To, sunanki?
Eh, sunana Majida.
To, Mashida, muna jinki. Ki rage muryan TV ki. Muna sauraren ki. To, mun lose caller. In kun kira, ku rage muryan TV volume, ku bari ya zo ƙasa saboda mu fahimci juna. 0559030393. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Daga Kintampo, ya ku lambar malam nake nema.
In an gama program ki kira wannan number, za a baki number malam insha Allah.
To, na.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. 0559030393, 0559030393.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Sannunku da aikin lada.
Sannu ka dai, sunanka?
Sunana Dauda da Libya.
To Malam Dauda, muna jinka.
Allah ya kara malam lahiya, Malam Sheikh Abdulrazak.
Amin.
Mun gamsu da abin da shi ka wadi, Ubangijinmu Allah shi ba da lada wannan aiki.
Amin summa amin.
Mun gode ƙwarai, to salamu alaikum.
Mu ma mun gode sosai, muna gaida mutan Libya. 055, na'am. Salamu alaikum.
Hello.
Na'am. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Da wa muke magana?
Ya hankuri, kuna magana da Fati.
To Hajiya Fati, muna jinki.
Ya hankuri, ina son yi ma malam wani tambaya.
Malam na jinki.
Malam, shi yasa kai da mijinka. Hello?
Na, muna jinki.
Kai da miji na tare cikin daki ne, ba fira.
Na'am.
Ba firan kirki. Yana ba shi dai kusa da kai, yana aiki wani wuri ne. Yana aiki wani wuri ne, kuma in ya zo bai samu maka lokaci. In kana fira da shi ma shi ya ce maka ko kana damun shi. Shi ya ce maka ko kana damun shi. Bai son ya yi fira da kai kuma bai baka attention shi. In kai kana bukatan shi bai tanka ka. In shi kuma ya zo bukatan ka, in baka yarda mishi ba kana da laifi.
Insha Allahu Hajiya Fati, malam ya baki amsan wannan tambaya naki. Mun gode. 0559030393 ko ku ƙara +2335590300393.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ajiyar Rahma'u na Allah, Rahma Sadatu ke magana daga Tamale.
Mai Hajiya Sada, ya kike?
Lafiya lau, ya kuma?
Muna lahiya.
Alhamdulillah. A sannu ku da aikin lara.
Sannu ka dai.
Yawwa, na yi muku magana daga Tamale ga Malam Abdulrazak ya yi wani bayani.
Na'am.
Cewa in ka tufa, in ka sa kaya ka sa ma kayanka, in ka rufe ma kanka asiri ka rufe matanka.
Haka.
To gashi shawaran da ni ma nake da shi.
Na'am.
Mutumi da mai gidan, matan ga ita ta san abin da za ta yi da shi da yara ko ita da yara da mai gida ya rufe musu asiri zancen cin abinci. Kuma mai gidan ba wani jahili ba ne, yana da ilimin Alkur'an. Ya tashi gidan maluma, an yi mata biyayyan ladabin Alkur'an da komi.
Na'am.
Ya san komi akan kuwa nauyin nashi bai zai doka nauyin ba, shi matan ta aza nauyin.
Na'am.
To rana ɗaya mata ta ce a je a soma da kunu don kuɗin da take da shi. Kudin ba zai ishe su ba dafa abinci, a je a so da kunu, aka zo sai a soma bread a kawo, baban ya samu dan shayi ya kurba. Kamin yaran ga su je wurin mai da kunu, ga baban na zaune wurin ya ci da kunu.
Na'am.
Yaran sun je zo gida, matan zai sawo musu, me yasa ba ku sai biredin baban ku ba? Sha ce ma a yi hankuri, da muka je na baban na wuri na cin da kunu. Shi yasa shi ma bai gamu ba, shi yasa ba mu sai bread nasu.
Ayyo.
Da baban ga ya zo gida yana kwance kamar an fita da shi, like yaji ya fito ya zo. Yana ta yi idanuwan shi haka kamar yunwa zai kashe shi akan ƙwaya tun ci da kunu. To wannan life ya za mu yi da mazan da wannan life?
Okay.
To ƙarshe matan kamin baban zai yi mata duka waje, zagin waje, kowane rashin albarka waje.
In mai shi aure bai dace ba, matan na da laifi? Salamu alaikum.
Hajiya Sa'ada, mun gode sosai. Insha Allah Sheikh ya miki bayani wannan tambayar naki. Jama'a, za ku sami kan 055 9030393 ko +233 5590. Salamu alaikum.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Daga Hamza kuke magana daga Kano.
To Malam Hamza, muna jin ka.
To, ni dai ina malam barka da zuwa.
Ba malam na jin ka.
Muna amsa.
Na malam na jin ka, Malam Hamza.
Na ji daɗin wannan program na ku, gaskiya ya yi daɗi da kyau. Yawa, malam, da Allah in ana dai yin wannan wa'azin a dinga mana dalla dalla dan. Na?
Na muna jin ka.
Yawwa, a dinga mana dalla dalla kamar inda kake nan. To Allah zan nan sauran malaman ma sun zo ke ne gabatar da abin ciki su dinga mana haka. Eh, muna son haka, muna son jin haka kuma. Muna son gani. Saboda ni yanzu ina zaune ina kallon.
To Malam Hamza, mun gode sosai. 055 9030393, 055 9030393. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Sharifa daga Libi.
To muna jin Latifa ko?
Sharifa.
Sharifa, to muna jin ki.
Wallahi shirin ganin yau ya burge mu, masha Allah, kuma Allah ya ƙara tsare mu ya kiyaye mu kuma ya raba mu da irin wa'yan maza.
Amin. Amin summa.
Allah kuma ya kare malam, ya kare ku kuma ya ɗaga Gaskiya Plus.
Amin summa amin. Hajiya Sharifa, mun gode sosai da addu'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Alhaji Hassan daga Qatar.
To Malam Hassan, muna jin ka.
To, da farko ina son gaida malami na, Malam Alhassan.
Na'am, yana jin.
Allah saka da alheri da irin hidima da ake yi.
Yana jin ka.
Wallahi Sheikh Alhassan, I'm a very big fan of you kuma ina sauraron ka kowane lokaci, amma akwai wani abin da nake son A mai da hankali ko kuma a yi nasiha kai sosai game da 'yan wayen mu mata.
Sheikh Abdulrazak.
Lokacin da mace ta yi aure, me hukuncin tsakanin miji da mace? Wa ke da iko kanta? Don so da yawa muna iya muna tare da iyali, she misali suna ainihin dokaka ainihin a biyayyan iyayensu kan biyayyan mazansu.
Na'am.
Isa ina son da malami na Sheikh Hassan ya muna nasiha kan wake da ainihin iko lokacin da mace ta bar gidan mijinta ta ainihin shigo ɗakin.
Ta bar gidan iyayenta ta shigo.
Ainihin ɗakin mijinta.
Na'am.
Na gode sosai.
To mu ma muna godiya sosai Malam Hassan Qatar, Allah ya saka da alhairi. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma. Da wa muke magana kuma daga ina? Da wa muke magana?
Abdulrazak Kumashi.
To Malam Abdulrazak, muna jin ka. Mai sunan malam.
Malam Abdulrazak daga Kumashi.
Na muna jin ka.
Malam Abdulrazak.
Na'am.
Oh, mun yi losing mai sunan malam, in ka samu za ka sake kira. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Taufik ne daga UAE.
To Malam Taufik, muna jin ka.
Okay. To gaskiya da abu kaɗan nake so in kara cikin wanga
Na'am.
Da kuma ne bayanin malam kadan daga ciki shine game da iyali. Wani lokaci gurgudu malam don Allah inda gyara sha gyara saboda
Na'am.
Kaza kaza kai ali malam. Allah ta malam, namiji yanzu misali kai ka ce aiki Tunanin abin da iyali za su ci kake yi. Misali, in baka gida kuma, ko me kake yi duka tunanin iyali kake yi. Shi kuma iyali yana zaune like wani batun waifi wani kaza ana ji dai.
Eh.
Muna jin ka.
Muna jin ka.
Oh, layin ya katse. Zero. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Wanda
Sannu ka dai, sunanka?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kane.
Sannu ka dai, sunanka?
Ya hankuri, Rashida ne.
To Rashida, muna jinki.
Ina magana daga Yendi.
To muna jinki.
Ya hankuri, ina gaida malam.
Malam na jinki insha Allah.
Hello.
Hello.
Na ce ina gaida malam.
Muna amsawa, Hajiya.
Ina magana daga Yendi, muna gaida malam, muna roƙon mazan mu su samu muna hankuri da duka. Ne da duka, yayin da ya ma talikan nan duka, in ba hankuri ba, ai ba ta zama aure kuma.
To Malama Rashida, mun gode sosai. Ina jin wannan shine call mu na karshe, za mu dawo cikin gida saboda Sheikh mu ji amsoshin tambayoyin da aka yi ko. Mun samu Malam Hussaini Midiye wanda shi ya kira ne maka gaisuwa. Shi kuma wanda yake cewa wai kana tare da miji amma bai hira da kai, bai kulawa da kai, in shi ya buƙace ka ma yadda dabara, amma kai ka neme shi ma shi ba zai baka lokaci ba.
Wannan gaskiya, wannan gurgun fahimta ne. Kamar yadda malamin Malam Suleiman ya faɗi cikin video, muna son da mu clear air, kamar cikin video ita bauya Allah nan maganganu ne daban-daban daban-daban daban. Wani kuskuren ta ne da bai kamaci ta yi ba, addini ya hana. Wani kuma wanda bangaren namijin da ya yi duka, wannan ya dace da maudu'u Na maudu'u na yau.
na yau.
Amma sauran kuskuren ita kuma ta yi na farkanci duka mun yi magana insha Allah. Izan mace suna da, muna cewa kamar in namiji ya nemi mace ka wurin kwanciya na sha'awa, in bata amsa ba, mala'iku na sine mata. Sai suka manta kamar izan mace kuma ta neme shi me kiye shi ma mala'iku na sine mai. Saboda wannan hadisin bai zo ba, ya zo ta bangare guda. Sai suka doki wannan dama. Sai su suna dokan hadisi suna karanta ma matan. Amma in shi aka neme shi da lafiyar shi bai zuwa. Yanda za ta samu laifin ta kiya, haka kai ma za ka samu laifin ka kiya. Saboda alkawalin aure na kwanciya na ciki. Shi yasa ba daidai bane ya hana ta shahawanta shi kare kanshi. Yasa irin gudun laifin shi irin ita shi ma nashi kenan. Daidai, daidai, daidai.
Sai kuma ita wannan da ta yi wa miji ne bai ɗaukan nauyin matan shi ko kaɗan. Matan ita ke ƙoƙari take ciyar da shi da 'ya'yan shi. Har ma wata rana ma an je za a sai mai da kunu, ashe shi ya ma riga ya je ya damƙi da kunu. Amma da ya dawo gida sai ya zo ya marairaice kamar wanda bai ci komai ba. Wato an ma je sai mai da kunu har za a gama da biredin da zai sha shayi, Sheikh.
Ajiya, wanga namiji mai rowa kenan. Ana ce mishi bakhilu, wanga mai rowa ne. Kuma Annabi ya nuna maganin su. Idan mace kina da namiji mai rowa, sai ya zama da kamar yana ajiye arzikin shi. In dai kin san da yake ajiye arzikin shi, na nufin kudin na aljifu. To Annabi ya baki dama ki fidda wani da bai cutar da shi, ka ki fidda abin da zai fi cin abincin ki da yaranki. Annabi ya bada kofa, ya ce kin ya ki cire abi. Amma ina tsoro mazan zamanin ga cikin hadisin nan, mu yi bayanin shi da kyau. Akwai wani namiji ga rowa, ga kwadai, ga rowa, ga karfin kai, ya aje kuma ya kidaye.
Haka.
Tattaba ya gane. To wannan hadisi Annabi ya aiki kan shi, sai dai ta yi hankuri da shi. Ta samu namiji mai rowa kenan, ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, ya gane kamar ayan da muka karanta. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'a, ka ciyar da matan kan kana da arziki dole ne. Faman qudira alaihi rizqu, in arzikin ka bai da yawa, falyunfiq mimma atahu Allah, ka ciyar gwargwadon abin da Allah ya baka. Kin fahimta ko? Amma sam gashi mace ma, Allahu akbar. Bauyan Allah. Ka gani, in ji wani ya ce wai kamar yawan tausayin mata, ko da wannan magana yayi ba mu ra'ayi da shi ba, wai yawan tausayin mata yasa bari su maza ke mutu su bar matan. Saboda mi? Kana tare da yara, ita tana kokari ta ci da yaranka, ta ma saye ta ajiye ma, sai ya tun ya saya boye yana ci. Yasa wani addini bai yarda da wannan ba. Rowa ne wanda yake musulunci ya haramta cikin gidan aure. Na'am.
Sai kuma wanda yake cewa wai wake da iko kan mace bayan ta yi aure?
Wannan A Iko gidan aure, Allah ya riga ya tabbatar walil rijali alaihinna daraja, miji na da iko kan mace.
iyayenta ko mai gida?
Idan mace ta yi aure, wannan problem yana faruwa. Kagan wata tana kama za ni wurin mana ne. Wurin mana kuma na neman izini, in mana ta haife ni, in manki ta haife ki, ba ranar da kika bar ɗakin mijinki, ba iyayenki, kika je ɗakin mijinki, neman izininki da fita da shiganki duka ba shi wurin iyayenki, yana wurin mijinki.
Masha Allah.
Aljannan ki na ƙarƙashin kafan mijinki, shine mijinki shi ke da iko. Ki bar ɗakin mijinki ki je wurin iyayenki ba da izinin shi ba, wallahi kina da babban laifi. Baki mijinki ke da ikonki, in dai ba matukan ya biya sadaki, ya daura aure, ya kare. Shi yasa kamin ma ki je wurin iyayenki ko ki je ki fita ki nemi shawara, ko da ummanki ba lafiya serious, wallahi sai mijinki ya baki izini. Wanga shine musulunci.
Sai kuma wannan da ke cewa wai maza su ji tsoron Allah, su yi hankuri, su rage dukan mata.
Wannan shine abin da Qur'ani ya rige faɗi, shine hadisin da muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma ce su rage ba, kada mu ce su rage, su bari.
Su bari.
Domin dukan da musulunci ya aje, manzo Allah ya yi bayani. Wani ya ce ai cikin Qur'ani akwai duka. Annabi ya ce darban ghaira mubrih, wai dukan da ba zai aje mark ba. Dukan da matan da kanta mata yi dariya, domin mace kaya ka firgitar da ita, kamar ka so ka buga ta ba ka buga ta ba. Ajiya, ina maimaita, ba duka tsakanin ma'aurata. Kamar ajiya, mu gudan ta yi magana ta yandin nan, wai a duba ya bari mata duka saboda annabi ya tambaya sallallahu alaihi, sai ce wai namiji bai jin kunya ya duke matan shi, marance kuma ya zo yana lallabawa ya tube. Baka kunya ka zo ka tube gaban wan, kuma kana neman kuma ka fidda shahawanka gaban wan bayan ka duke ta. Aje, tsakanin mata da miji ba duka, domin mace kuma halitta ne na Ubangiji, tana da hankali, tana da mutunci, ita kuma mutum ne kaman ke. Allah dai ne ya aje aure ya ɗaukaka ka kanta, amma ba daukakawan duka ba ne, daukakawan ciyarwa, daukakawan bayarwa.
Malam Suleiman, ba mu ki ansa tambayanka ba, amma mun aje tambayanka shi mako na gaba insha Allah Sheikh zai zo ya baka bayani. Ba wai mun ki ansa tambayan ba ne, muna riƙe da shi. Allah ya yarda ka dakance mu mako na gaba wannan tambaya malam ya ansa. Sheikh, ina jin lokaci ya ƙwace, ko kana da wani magana na ƙarshe ko wani gaisuwa?
To, abin da muke so mu gaya wa mutane mu ne su ji tsoro Ubangijinmu Allah, su gane kamar aure ibada ne. Mu duka mu ai muna hisabi. Wanda ya cutar da matan shi, Ubangijinmu Allah ya sayar da shi. Ita kuma kika cutar da mijinki, domin ajiye complaint da na samu ne gaskiya, Samaru na sun kawo kara, suka ce wai a ba mu hankuri, muna batun maza, mata ana cuce su ma suna jin jiki cikin daki, iye mu taba matan kadan. Shi yasa mun zo ɓangaren su. Muna gaida dukan waɗanda suke tare da mu da suke kallo mu, tun malumman mun na gaida malami na Sheikh Ado, sannan na gaida mai daki na kuma mai yara na, Ubangijinmu Allah ya kiyaye mini ita. Ina gaida amini na wanda yake Ubangijinmu Allah ya zaɓe ni da shi, muna tafiyan na addini, Abdul Nasir Mustafa wanda ke USA, na sai yana kallo na live, da baban shi Mustafa, ina gaida su duka baki ɗaya, da dan wanmu Manaf, Honorable Manaf, masu taimakon masallacin mu kenan, muna taimako, muna gaida su duka baki da. Ubangijinmu Allah kiyaye su. Abdul Nasir, inda kake duka, Ubangijinmu Allah kiyaye ke ba mu. Ina gaida ajiya kuma.
Tana ansawa. Muna gaida kowa da ke kallon mu, Ghana, Najeriya, Togo, ina ne, dukansu muna gaida. Muna gaida babanmu, kakanmu, shugabanmu, wato National Chief Imam. Muna gaishe ka sosai. Muna gaida dukkanin ma'aikatan Gaskiya TV. Ba zan manta da masoyiyata ba, mamata, People's Mother Hajiya Hadiza, ina gaishe ki sosai. Da kuma Hajiya Rabi da ke Newtown, ina gaishe ki sosai, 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 sosai. Muna godiya da addu'o'inku, muna kuma ƙara godiya. Jama'a masu kallo, a nan zan tattara nawa da nawa sai mako na gaba. In Allah ya yarda za ku ji mu da part 2 na wannan program. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana?
Bata min